مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبد الله ابن عبيد الله عن سليمان بن يسار عن المقداد ابن الأسود أن علي بن أبي طالب أمره أن يسأل له رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الرجل. سيدنا علي ابن أبي طالب شيء ما الأسود، مقداد دان أسود، kaga ina auren yar manzon Allah, sarki na ne kenan ko? Magana kuma da ta danganci waɗannan abubuwa ba daidai ba ne, ya kamata, bai kamata a ce, bai dace a ce na je ina tambayar shi muna tattaunawa ba. Me zai hana ka je ka tambayo mu duka mu samu ilimi? Me Ali ibn Abi Talib ya ce mishi? Idza dana min ahlihi, mutun ya kusanci iyalansa, fa kharaja minhu al-madhiyu, she mazi ya fito, maza alaihi, me zai yi? Qala aliyun, sai Ali ya ce, fa inna indi ibnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa ana astahi an as'alahu. Saboda ina auren yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina jin kunyan na je gaban manzon Allah mu tattauna game da abin da ya danganci saduwa da mace ko runguma ko kwanciya da mace. Waɗannan abubuwa duk za ka yi tattaunawa da kowa ne, amma sirikinka, uban matanka, zai yi wahala kaɗan. Yana da nauyi ko da nauyi. Sayyidina Ali kenan, yana da ladabi, yana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala al-Miqdad, sai Miqdad dan Aswad ya ce, fasa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an zalik. Faqala, sai manzon Allah ya ce, idza wajada zalika ahadukum falyandah farjahu bil ma'i waliyatawadda wudu'ahu lis-salati. Yace in haka ya samu ya faru ma mutum, yayi rungumi matarsa ko yayi wasa da matarsa ko ya shafi jikin matarsa, ba dai jima'i yayi ba, sai mazi ya fito, sai manzo Allah ce falyandah farjahu bil ma'i, yandah yaghsil, mana ya wanke farjinsa da ruwa, mana zakarinsa kenan, wal yatawadda wudu'ahu lis-salati, sa'annan yayi alwala yadda yake alwalan sallah. Matsaloli guda biyu kenan. Mazi na karya alwala, sa'annan in mazi ya fito za a wanke. To za a wanke inda maziyin ya fito ne ko baki ɗaya al'aurar za a wanke, zakarin duk za a wanke? Saboda malaman malikiya sun ce ai za a wanke shi ne duka baki ɗaya, janabatul maziyi kenan, sai a wanke azzakarin baki ɗaya. Wani suka ce a'a, inda najasar ta fito, inda maziyin ya fito nan za a wanke. Qala al-Baji, Imam al-Baji ya ce, wa qad ikhtalafa ashabuna fil wajib min al-mazi. Yace ashabuna, manya manyan turakun malaman malikiya, sun kari juna ilimi a cikin in mutum ya fitar da mazi ya zai. Farawa Ali Ibn Ziyad an Malikin. Mas'ala ɗaya zaka ga almajirai Imam Malik ɗaya, biyu ko uku, wannan ya rawaito kaza wajen Maliki, wannan ya rawaito kaza wajen Maliki, wannan ya rawaito kaza wajen Maliki. To shi yasa littafan da kake karanta duka tun daga Lahallari har zuwa ƙarshe, ko ra'ayi ɗaya ne na Imam Malik, akwai saurar nan. Sai ce farawa Ali Ibn Ziyad an Malikin yajibu ghaslu zakari kulli, wajibi ne a wanke azzakarin tun daga farkon shi har ƙarshe, ba wai inda mazin ya fito ba. Wa qala ashabuna al-baghdadiyuna, manyan malikiya kuma wanda suke mutanen Bagadaza, sai suka ce ma'ana zalika ghaslu makhraj al-adha min az-zakari duna sa'irihi, inda maziyin ya fito nan za a wanke, ba sai an wanke azzakarin duka ba. Wa bihi qala Abu Hanifa, mazhabin Abu Hanifa kenan, wa Shafi'i. Kaga cikin in mutum ya fitar da mazi, inda mazin ya fito zai wanke ko azzakarin duk zai wanke? Aka kari juna ilimi guda biyu. Malikiyan kansu sun kari juna ilimi gida biyu, wani suka ce zai wanke azzakarin sa ne duka, wani suka ce a'a, inda mazin ya fito nan zai wanke. To wanne ne zaka ɗauka? Duk wanda kai aiki da shi yayi. قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه أن عمر بن الخطاب قال إني لأجده ينحدر من مثل الخزيرة.
Sayyidina Umar ya ce ina samun mazi yana fito min, yana gangarowa akan cinya na kaman sarka da ake yake yadda sarka ke bin juna. Huzaira jamu tasgirun al-khazra kenan. Fa idza wajada zalika ahadukum falyaghsil dhakarahu, li'anna musamma dhakar yatanawalu makhraj an-najasa wal zakar kulluhu kulluhu yuqalu lahu dhakar. Falyaghsil dhakarahu. Ayna yaghsilu min adh-dhakar? يغسل محل الخروج أو يغسل ذكره كله؟ فقالوا إذا ذكرت كله أحسنت، وإذا غسلت محل الخروج أحسنت. وليتوضأ وضوءه للصلاة، يعني المذي. Akan haka mazi yana karya alwala kuma za a wanke kenan. Qala wa haddathani an Malik an Zaid bin Aslama an Jundub maula Abdullah bin Ayyash annahu qala سألت عبد الله بن عمر عن المذي فقال إذا وجدته فاغسل فرجك وتوضأ وضوءك للصلاة. In ya fito ka wanke farajinka, sa'annan ka sake alwala in za ka yi sallah. Babu rukhsati fi tarki alwudu'i min almazi. Babin da yazo na an sassauci in mazi ya fito ba sai an yi alwala ba, baya nuna cewa maziyin da ke fitowa ma kowa in ya zama na kaman salisul baul ya zama cuta, wannan lafiyar kalau ka ji daɗi ko ka sai mazi ya fito zaka wanke zaka yi alwala. To amma mutum ya zama masa ciwo cuta yana zuba ne baya tsayawa, ya zai sai ta alwala kowane lokaci? A ya zama kuma larura kenan, ya zama kaman salisul baul. Baulin ya fito ya ake wankewa ake. To wanda yake da cutar da bauli baya tsayawa ya zai sai in yi alwala shi kenan. Sai dai in maziyin da yake fitowa da ya fito din yana fitowa yana fitowa, aka ce ya zama maka larura, sai kuma ka sake yin wasa da matarka dan mani ka ji daɗi kuma mani ya fito, suka ce to maziyi ya fito, suka ce nan zaka sake alwala, saboda sababin fitowar shi kuma ya zama wani abu daban. Babu rukhsati fi tarki alwudu'i min almazi. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Yahya bin Sa'id an Sa'id bin al-Musayyib annahu sami'ahu wa rajulun yas'aluhu faqala, aka tambayi sayyidina Sa'id bin al-Musayyib sayyidu tabi'ina, wani ce inni la ajidu al-balala wa ana usalli, yace ina sallah sai in ji danshi kamar wani abu na fitowa yana zubo mini, afa ansarif, na yanke sallata? Faqala lahu Sa'id, shi Sa'id bin al-Musayyib yace law sala ala fakhidhi man saraftu hatta aqdiya salati, da maziyin zai fito yana zubowa a kan cinyata ba zan yanke sallata ba sai na idar da sallata na gama. Wannan maziyin da ya zama cuta kenan, larura, kamar mai salisul bawl. Qala wa haddathani an Malik an Salt bin Zaid an Salt ibn Zubayd annahu qala sa'altu Sulaiman ibn Yasar an al-balal ajiduhu. Yace ya tambayi Sulaiman bin Yasar, wannan manya manyan malamai kenan tabi'iya. Faqala, sai ce in dah ma ta thawbika bil ma'i walha anhu. Sai ka wani hukunci anan, in mutum yayi tsarki ya gama ya je yana sallah, sai shaitan ya zo yana mishi kaman yana jin kaman danshi a cikin wandonsa ko a cikin jikinsa, saboda ya sa mishi waswasi a cikin ibada. To sai malamai suka ce in ka gama alwala sai ka ɗebi ruwa ka yayyafa wajen. Duk sa'an da ka ji danshi ko sanyi ko wani abu sai ka ce a'a, ruwan da ka yayyafa ne, sai ka rabu da shaitan kenan. An fahimta? In shaitan na yi maka haka yana wasa da hankalinka, in kai alwala sai ka yayyafa ruwa a wajen. To duk ka fara sallah da ka ji sanyi ko danshi sai ka ce ai ruwan da ka yayyafa ne, shikenan kun rabu da shaitan kenan. Babu ma ja'a fil wudu'i min massil farji. Wannan hadisin da ya gabata ya fahimtar da mu maziyi najasa ne, za a wanke, yana warware alwala, za a sake alwala. An fahimta ina za a wanke, inda ya fito za a wanke ko azzakarin baki ɗaya. Gashi nan sun kari juna ilimi. Sa'annan kuma wannan hadisin yana karantar da mu ma'ana girmama surukai, ka girmama surukinka, ka girmama babba. Ba kowace magana ya kamata ka faɗa gaban surukinka ba, ba kowace magana ya kamata ka fuskanci surukinka da shi ba, ko uwar matanka ko uban matanka ko haka.
Dalili, Sayyidina Aliyu kowa ya san matsayin shi, kan yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma da wannan matsala ta faru ya fito gaskiya ya fada, ina auren yar manzon Allah, kuma wannan magana ta shafi menene, abu ne mai wahalar fada. To kuma gashi ina son in san hukunci, kuma sanin hukuncin an san yafi muhimmanci da komai. To amma to kai Miqdad dan Aswad ka je ka tambayi manzon Allah. To ya sai tambayar da aka yi ma manzon Allah, Miqdad ne ya je shi kadai ya tambayi manzon Allah ya zo ya bashi jawabi, ko yana tsaye Miqdad zai tambaya? Ai ba shi ya ba kenan ko? To ya aka yi kenan? Wani suka ce a shi yana tsaye, suna tsaye ne Miqdad ya tafiya, an sa mishi magana kenan a baki ya tambaya. Wani suka ce a'a, zuwa yayi ya tambaye shi ya dawo. To in zuwa yayi ya tambaye shi, manzon Allah ya faɗa masa hukunci, ya dawo ya faɗa masa Sayyidina Aliyu, ma'ana za a karɓi khabarul ahad kenan. Za a karɓi khabarul ahad kenan, don mutum ɗaya ne, kuma matsala ce mai matuƙar muhimmanci da ta shafi addinin musulunci. Wallahu alam. Babu ma ja'a fil wudu'i min massil farji. To wata matsala kuma da ta zo gashi nan, in mutum yayi alwala sai hannunsa ya taba azzakarinsa, farjinsa, ya ce farji, alwalarsa ta warware ko ba ta warware ba? To wannan matsalolin da ake ta fama kenan a cikin mazhabin Malikiya. Matsala ɗaya sai kaga Imamu Malik yana da magana biyu ko uku a kai. قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر ابن محمد ابن عمرو بن حزم أنه سمع عروة ابن الزبير يقول، ياجي عروة بن الزبير yana fadar cewa dakhaltu ala Marwan bin al-Hakami, ya ce na shiga wajen Marwan dan Hakam, fatazakarna ma yakunu minhu al-wudu'u, shi muka tattauna to me yake warware alwala ne, me zai faru in ya faru dole sai ayin alwala. Suna tattaunawa, sahabbai kenan fa, mas'ala ta shafi addini tattaunawa ake yi, manyan malamai ne. Sai kaga wani malamin da girman shi da darajar shi sahabi ne, wata mas'alan bai santa ba, ba abin kunya ba ne ba. An fahimta? Abin da ake so ka sani ka gyara addinin ka shine in kai girman kai kake neman ilimi, to shine illa, shine aibi. Faqala Marwanu, sai Marwanu ya ce wa min massi zakari alwudu'u, ya ce min massi zakari, in mutum ya shafi azzakarinsa, bai ce da tafin hannunsa ko da bayan hannunsa ko da kunninsa ko da min massi zakari alwudu'u. Faqala Urwa, sai Urwa ya ce ma alimtu hadha, ni ban san wannan ba. Faqala Marwan ibn al-Hakam akhbaratni Busratu bintu Safwana, wanda ya ce yana warware alwadan sai kawo sanadin shi, sai ce Busra ‘yar Safwana ita ta bani labari. Mai ta ce? Ta ce annaha ita sami'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa idza massa ahadukum zakarahu falyatawadda, duk wanda ya shafi azzakarinsa ya sake alwala. To ya sake alwala ya zama tilas kenan, mana alwalar ta warware kenan. To wata riwaya kuma da aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mutum yayi alwala ya taba azzakarinsa, ya ce ai ba wani abu ba ne, me bambanci tsakanin azzakarinka ko hancinka ko kunninka, ai duka jikinka ne ai. To akan haka malamai suka ƙari juna ilimi. Wa'in suka ce in mutum ya taba azzakarinsa alwalarsa ba ta warware ba, wa'in suka ce a alwalarsa ta warware. Malikiya kan za mu ji abin da suka faɗa insha Allah. قال وحدثني عن مالك عن إسماعيل بن محمد بن سعد بن أبي وقاص عن مصعب بن سعد بن أبي وقاص أنه قال يتي كنت أمسك المصحف على سعد بن أبي وقاص، ya ce ina riƙe da alkur'ani na Sa'ad bin Abi Waqqas, ko yana karantawa ko ina riƙe masa da shi dai. Fahtakaktu, sai na yi sosa jikina haka wajen al'aurarsa. Faqala Sa'ad, sai Sa'ad ya ce la'alla tazakkarak, hala ka taba ka shafi azzakarinka. Qala qultu na'am, sai na ce eh. Faqala, sai ce qum fatawadda, ka tashi ka je kai alwala. Fa qumtu fatawadda'tu thumma raja'tu, sai na tashi na yi alwala sa'an nan na dawo.
Wannan sahabi mazhabinsa me za a yi alwala? In mutum ya shafi azzakarinsa me zai yi? Sai ya sake alwala. Qala wa haddathani an Malik an Nafi'in anna Abdullah ibn Umar kana yaqulu, ya ce Abdullah dan Umar yana fadar cewa idza massa ahadukum dhakarahu faqad wajaba alaihi alwudu'u. In ɗayanku ya shafi azzakarinsa tabbas wajibi ne akan shi ya sake alwala. Ma'ana in aka ce wajibi ne ka sake alwala, ina alwalan farko take? Ta warware kenan. Qala wa haddathani an Malik an Hisham bin Urwa an abihi annahu kana yaqulu man massa dhakarahu faqad wajaba alayhi alwudu. Qala wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Salim ibn Abdullah annahu qala, ya ce Salim dan Abdullahi shi ya ce, Salim ibn Abdullahi bin Umar ya ce, ra'aitu abi Abdullahi bin Umar, na ga mahaifina Abdullahi dan Umar yaghtasilu thumma yatawadda'u, yayi wankan janaba, in ya gama kuma sai sake alwala, tare da cewa wankan janaba din ai ya ƙunshi alwala, ya ƙunshi alwala din, ya fi alwalar faɗi, alwala ta shiga cikin wankan janaba kenan ko. Wannan matsala mun tattauna ta tun cikin Bukhari, an manta kenan ko ana nan tana nan. Fa qultu lahu ya abati amma yujzika al-ghuslu an al-wudu, sai nace abba, wankan janaba wankan bai isa ba sai kuma kai alwala. Qala, sai ce bala walakinni ahyanan amassu zakari fa atawaddau, ya ce ai wanka ya wadatar, amma wani lokaci ka na gama wankan sai hannuna ya taba azzakarina, al'aurata, to alwalar ta warware kenan, shi sa kake ganin na sake alwala. Tattauna a cikin ilimi, inna Allah la yastahi min alhaq. Ya tsawata masa, ya ilmantar da shi kenan, gashi kai ma ka fa'idantu yanzu, an fahimta. Qala wa haddathani an Malik an Nafi' an Salim ibn Abdullah Ibn Umar annahu qala kuntu ma Abdullah Ibn Umar fi safari, ya ce na kasance tare da Abdullah dan Umar a cikin wata tafiya da muka yi. Fara'aituhu ba'da an tala'at shams, sai na ga ga abba kuma bayan rana ta fito, tawadda'a thumma salla, gashi kuma sai alwala yayi sallah bayan rana ta fito da asuba da safe kenan. Qala fa qultu lahu, sai na ce mishi inna hadhihi la salatun ma kunta tusalliha, wannan sallar da kai tashi kai yanzu da ba haka kake ba, ban taba ganin kai haka ba. Qala, sai ce inni, zai bayyana dalilin da yasa yayi wannan sallar. Inni ba'da an tawadda'tu li salati subhi, ya ce lokacin da na yi alwala zai sallar asuba, masistu farji thumma nasitu an atawadda, na shafi al'aurata kuma sai na manta ban sake alwala ba, fatawadda'tu wa udtu li salati, shi yasa kaga na yi alwala na sake sallan asuba din. An janna mas'alar take kenan ko? Wa'annan manyan malamai su wajen su in dai aka taba mutum ya taba al'aurarsa dole sai ya sake alwala kenan. Sai ya ce wa qad ikhtalafa ashabuna fi wujubil wudu'i min mass zakari. Malikiya kansu manya-manyan malikiya, turakun mazhabin malikiya in aka ce Abdurrahman ibn al-Qasim wanda ya karatu kenan kai tsaye wajen Imamu Malik, ya tashi daga Masar ya je Madina ya karatu wajen Imamu Malik, ya zauna ya karatu, ya ce har ya gama bai taba sarrafa, bai taba kasuwanci ba har ya koma Masar. Yana koma Masar su mawadata ne, akwai kuɗi, ya buga ma Imamu, ya aika ma Imamu Malik, Imamu Malik kana da buƙata mu aiko maka cek, Allah ya rufa mana asiri, mu Allah ya rufa mana asiri, in kana da bukatan kuɗi a aiko muku. To shine wannan wanda yake ya ce kuntu ataraddadu, ya ce na kasance ina zuwa wajen Ibn al-Qasim ina tambayar shi fatawoyi, wa jawabati Maliku tasiluhu, a lokacin Imamu Malik na Madina yana aiko ma Ibn al-Qasim jawabai, amma saboda talauci na kasa tashi na je Madina. Yace lahallahu al-faqra, Allah ya wadadan talauci, ba dan talauci ba lastaghnaitu bi Malik ibn al-Qasim an Ibn al-Qasim, ba dan talauci ba ga Imamu Malik na Madina, me yasa ya da Abdurrahman ibn al-Qasim? Imamu Malik na Madina Yana aiko wasika, suna wasika shi murasala shi da Ibn al-Qasim, amma talauci ya hana na je Madina wajen Imam Malik ne karatu. Sai ce lahallahu al-faqra laulahu lastagnaitu bi Malikin an Ibn al-Qasim. Allah ya wadaran talauci, ba dan talauci ba ai da na wadatu da Imam Malik, na rabu da Ibn al-Qasim. Ga Malik na duniya, mai zan tsaya wajen Ibn al-Qasim na yi? To su ne manya-manyan turakun malikiya kenan. Farawa Ibn al-Qasim fil Mudawwana, aka ce Abdurrahman ibn al-Qasim ya rawaito a cikin Mudawwana an Maliki, daga Imam Malik, anna al-wudu'a minhu wajibun. Yace in mutum ya shafi azzakarinsa wajibi ne ya sake alwala. An ji wannan ko? Warawa anhu fil mustakhraja annahu laysa biwajibin. An rawaito kuma wajen Imam Malik cewa ba wajibi ba ne sake alwala, ma'ana zai zama mustahabbi kenan. Wa ikhtalafa ashabuna fi tawjih alqawlayn. Manya manyan malaman malikiya sai suka ƙari juna ilimi. To yaya wannan ya ce za a, wannan ya ce in an shafi azzakari al'aura alwala ta warware, wannan ya ce bata warware ba. Sai ya ce yaya za a fitar da waɗannan maganganun nasu? Fa zahaba Sahnun at-Tanukhi, sai ya ce wa ghayruhu min ashabina ila anna zalika ala riwayatayn. Yace ai wannan maganar da aka ce alwala ta warware din shi ma riwaya biyu ce. Idahuma ijabul wudu'i min massi zakari. Riwaya ta farko wajibi ne mutum ya shafi al'aurarsa ya sake alwala. Wa bihi qala Shafi'i, mazhabin Shafi'i kenan. Wa thaniya, mas'ala ta biyu, nafiyuhu, in mutum ya shafi al'aurarsa ba shi ya sake alwala ba. Wa bihi qala Abu Hanifa, mazhabin Abu Hanifa kenan. Wa dhahaba al-iraqiyuna min ashabina, manya manyan malaman malikiya na kasan Iraq sai suka ce suka anna zalika li ikhtilafi halaini, ya ce a sake alwala ko kar a sake saboda an samu halaye guda biyu. Wa annahu yajibu alwudu idza qaranahu ma'anan wa yanfihi idza ara min zalika al-ma'na. Wa ikhtalafa al-qa'iluna bidhalika fi al-ma'na al-mura'i, فقالت طائفة المعنى المرائي هو اللمس بباطنه. Ce to me yasa aka ce in ya shafa? Ya ce abin la'akari za a yi da abu biyu, da zai shafi al'aurarsa da tafin hannunsa ya shafa ko da bayan hannunsa. Inda bayan hannunsa ne babu laifi, inda shafin hannunsa ne alwala ta warware. Saboda me suka ce shafin tafin hannu duk sa'an da aka taba da tafin hannu akwai ma'ana na aji daɗi kenan. To amma inda bayan hannun ne ko da kunnenka ne ko da wani wuri na jikinka alwala ba ta warware ba. Duk abubuwan da suka tafi inda suke tafiya kenan. To wanne ne yafi daidai? Wa'ayan suka ci gaban su Ibn al-Uthaymin da wayansu manyan malamai suka ce eh, in mutum ya shafi al'aurarsa an so ya sake alwala. Wayan suka ce a'a, wajibi ne sake alwala, saboda nassoshi guda biyu suka zo. Wannan matan da ta faɗa yanzu ta ce manzon Allah ce in mutum ya shafi al'aurarsa zai sake alwala. Talq kuma ya ce ya tambayi, an tambayi manzon Allah ya ce in hiya illa bid'atun mink, ai hannunka ai ɓangare ne cikin sasson jikinka, cikin ɓangarorin jikinka. Me bambanci tsakaninka taba al'aurarka da hannunka ko da hancinka ko da kunninka? Duk ɗaya ne ai. To wannan hadisai duk da tabbatattu ne kuma. To sai malamai suka ce to yaya za a yi? In za a iya duk sa'an da aka samu hadisai guda biyu sun ci karo da juna, sai a farko sai a tabbatar da sun inganta. In ɗaya inganta ɗaya bai inganta ba, sai a ɗauki hadisin da inganta a yi aiki da shi. In duk sun inganta, to farkon mataki sai a ce hal yumkinul jam'u bainahuma, za a iya yin jam'i tsakaninsu? Ma'anan jam'i shine i'malu dalilaini aula min tarhi ahadihima. Dalilai guda biyu a yi aiki da su ya fi a jefar da ɗaya. Saboda me? Saboda duk daga harshen manzon Allah suka fito, harshen da ma yantiku anil hawa. To shi yasa farkon mataki sai a yi aljam'i bainahuma. Ya ake jam'i? Sai a ba wannan ma'ana da za ta dace da shi, wannan kuma ba shi ma'anar da za ta dace da shi, a yi aiki da su biyun duk baki ɗaya. In aka yi fama hakan bai yiwu ba, to sai a zo mataki na biyu. Yaya za a yi? Za a iya sanin wanda ya zo farko da wanda ya zo ƙarshe? In haka ya yiwu, to.
To sai a ce haza nasikhun wa haza mansukhun. To yaya ake a san wannan shine ya fara zuwa? Aka ce akan san haka a cikin matanin hadisin. Qad kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur fazuruha. Nassin ya nuna abin da ya zo farko da abin da ya zo na biyu. Alaysa kazalik? Ko kuwa sahabin ya ce samitu ama fathi Makka qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza. Ɗayan hadisin kuma an san shi tun farkon musulunci ne. To abin da aka yi kenan a nan, aka ce wannan matan sai da shekara nawa ta zo ta shiga musulunci, ta karɓi musulunci. Talq kuma ya zo ya karɓi musulunci, manzo Allah suna gina masallaci. Wanne ne zo farko, wanne ne zo ƙarshe? Na Talq shi aka ce ai mas'alar ka ita ce farko, tunda shi ya zo ya karɓi musulunci, manzo Allah suna gina masallaci. Yaushe kenan aka gina masallaci? Da aka hijira ana zuwa. Da ya karɓi musulunci sai ya koma kuma garinsu, ƙauyensu, wajen jama'an shi, yana yada addinin musulunci. Sa'an nan daga baya sake dawowa. Ita kuma wannan Busra daga baya baya ta zo ta karɓi daga baya ta shiga musulunci. To sai aka ce maganarta za a ɗauka a shafe wancan maganan, saboda maganar ta ce ƙarshen abin da ya auku kenan. To sai aka yi jam'i tsakanin, aka yi annasikh wal mansukh. To in nasikh wal mansukh bai ba, ya za a yi? Sai ai at-tarjih. At-tarjih ya za a yi? Maganganu ne guda biyu, duk manzo Allah ya fade su. Ba ka da iko ka ce za ka ɗauki ɗaya ka bar ɗaya fa, ko ka yi aiki da biyu, ko ka yi nasikh wal mansukh, ko ka yi at-tarjih. Ina ma'anar tarjihi? Wa'annan maganganu dai duk daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke, kuma an yi ayi musu at-tawfiq bainahum bai zai yiwu ba. An nemi an-nasikh wal mansukh bai zai yiwu ba. To ya za a yi? Sai a yi at-tarjih. Menene tarjihi? A yi ƙoƙari a samu wani abin da zai sa a rinjayar da ɗaya akan ɗaya, sai a yi aiki da shi. Yana nuna cewa ba an jefar da wancan ba ne, wata mas'ala aka yi aiki da ita a cikin ilimi, aka ɗauki ɗaya aka aiki, aka ajiye ɗaya. Misali, wannan ya ce malam ya ce kaza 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 kaza, ina zaune ake karatu. Wannan ya ce a'a, malam cewa ya kaza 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 kaza, ina jin karatu amma ina waje. Aka zo abu ya kici ya canyewa. To ya za a yi? Wanne ne za a rinjayar? Wanne ne ya fi kusa da kuskure? Sai a ce wannan ya ce yana cikin masallaci, yana ji yana gani. Wannan kuma yana waje masallaci, yana ji baya gani. Sai a ce an samu abin da zai sa a rinjayar da wannan maganan akan wancan. Haka mas'aloli ɗaya bayan ɗaya har za a zo a tike abin ya kiyiwa. Sai a ce to cikin almajiran Zuhuri, almajiran malam, waye ya fi lizimtar malam? Wannan duk sa'an da za a yi karatu da shi ake yi, da shi ake budewa, da shi ake rufewa. Haka wannan shi ma, amma wannan da shi ake zuwa, yana tare da malam a gida, yana tare da malam za a yi unguwa, yana tare da malam za a yi tafiya. To sai a zo a ce tun da ya fi ka lazimtan malam, maganarsa game da malam ta fi taka ƙarfi, shi yasa za a ɗauki maganarsa. A tarjihi kenan. Hanyoyi na tarjihi suna da yawa, sun kai hanya 60, sai an bi su ɗaya bayan ɗaya. Shi yasa duk sa ga malamai sun ce kaza, ba wai shayi suka sha ko kilishi suka ci kaza, a'a, sai da aka yi kamar ana yi, aka hana bacci, aka hana ido bacci. To wata matsalan kuma duk binciken duniya sai a yi, ba za a samu abin, ba za a yi jam'i tsakanin su ba, ba za a iya sanin ya za a yi annasikh wal mansukh ba, ya ki yiwuwa. An bi duk hanyar da za a bi a yi tarjihi, an kasa samu wanda za a yi tarjihi. Ta hanyoyin tarjihi shine wannan daga shi zuwa manzo Allah mutum uku ne, wannan daga shi zuwa manzo Allah mutum bakwai ne. Sai a ce duk sa'an da hanya ta fi kusa da manzon Allah ta fi nisa da kuskure, kai da hanya ta yi nisa da kai da manzon Allah, kuskure zai faru ta hanyar ka, sai a rinjayar da wannan kan wancan. Wata hanya ko sai a ce wannan mutane huɗu ko biyar malamai suka rawaito, wannan ai mutum biyu ne ko uku, wanne ne ya fi ƙarfi? Wanda mutum biyar bakwai suka rawaito ya fi na mutum uku. To haka hanyoyi ɗaya bayan ɗaya. Ai wannan matsala ce da ta shafi fiqh, wannan malamin da ya rawaito wannan matsala fakihi ne, kuma wannan malamin da ya rawaito, wannan malamin da ya rawaito shi malamin lugha ne. Za a ce a malamin fikihu ya fi sanin abin da ya rawaito. Wannan matsalar ta shafe ta ne ita kanta ko kai kanka, wannan a'a shi labari yake bayarwa. Sai a ce kai da matsalar ta shafe ka, kafi kowa sanin kan matsalar, sai a ɗauki maganar ka ai aiki da ita. Hanyoyin tarjihi suna da yawa, sai ka zage dan sai ka zauna ka yi karatu, kiwo ya baya shiga cikin ilimin hadisi.
In aka bi duk aka je ba a samu ba, shine sai a yi at-tawaqquf, shi a dakatar da aiki da hadisan guda biyu duk, a shiga bincike har ran da Allah zai sa a ci katari da abin da zai sa a rinjayar da ɗaya kan ɗaya, sai a ɗauka a yi aiki da shi. Amma a ce abu biyu ya fito daga bakin manzon Allah, ka ce kai ga wanda kake so, to me yasa baka son wancan? Ba manzon Allah ya faɗa ba, sai wata hanya ta ilimi da za ta sa a ɗauka a yi aiki da shi. Babu ma ja'a fi babu wudu'i min qiblati rajuli imra'atahu. Wai babin da ya zo babu wudu'i min qiblati rajuli imra'atahu, abin da ya faɗa kenan, babin da ya zo na alwala in mutum ya sumbanci matarsa. To akan wannan unwanin in yana nuna za a yi alwala ne, to yana ganin cewa da zarar mutum ya sumbanci matarsa alwalarsa ta warware. Yana cikin mazhabin waɗanda ke cewa mutum ya taba jikin matarsa alwala ta warware. An fahimta? To warware alwala suka ce ahdathun wa asbabun. Bagana wacce muka karanta a cikin Buhari a Muslim, menene da menene al-ahdas? Shine abin da zai fito, ma ya kharuju min al-sabilain. Mutum yayi fitar da iska, yayi fitsari, yayi ga'iti, tabbas ko ya fitar da mazi ko mani ko mene, wannan ya warware alwala da kansa. Sai kuma suka ce asbabun. To menene asbab? Sababin da zai sa wa'annan ɗayan wa'annan abubuwan ya fito shine mutum ya yi bacci mai nauyi, to ba tabbas wannan alwalan tana da lafiya, sai ta yi abu ya fito, sai aka ce sai sake alwala. Amma suka ce in yana zaune kan kuturinsa, yana zaune ne daren dakan, koda yana gyangyaɗi ko baccin ya ɗan tafi kaɗan bai nauyi ba, alwalarsa ba ta warware ba. Sa'annan na biyu, in mutum ya shafi jikin mace, ya tafi jikin mace, sai suka ce shi da duk matsalan wai ya taba zakarinsa ko bai taba, a'a, wai in ya shafi jikin shi, ya shafi jikin mace, akwai alama na zai ji daɗi. In mutum ya shafi jikin mace ya ji daɗi kuma aka ce mai yiwuwa mazi ya fito. In mazi ya fito alwala ta. Duk waɗannan matsaloli kenan. Babu nassi da ke na wace in mutum ya tafi ya shafi jikin mace, za mu karanta insha Allah. Babu wudu'i min qiblati rajuli imra'atahu. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه عبد الله بن عمر أنه كان يقول، يتي عبد الله بن عمر مذهب سيتي قبلة الرجل امرأته وجسها بيده من الملامسة، فمن قبل امرأته أو جسها بيده فعليه الوضوء. Mu duba wannan magana ta Abdullahi dan Umar, me ya ce? Qublatur rajul imra'atahu, in mutum ya sumbanci matarsa, wa jassuha bi yadihi, ko ya shafe ta da jassu massaha bi yadihi, ko ya shafe ta da hannunsa, min al mulamasa. Ai kaga sai da ya saka shi cikin inda zai gina hukuncinsa, min al mulamasa aw lamastumun nisaa. Aka ce al mulamasa huna kinaya anil jima'. Abin da gina aw lamastumun nisaa kinayatu anil jima'. To shi mazhabinsa min al mulamasa, eh, ai mulamasa aka ce, mulamasa kuma a cikin harshe ya ƙunshi a taba jikin mutum, mace, mutum ya rungumi matarsa ko ya taba jikin matarsa ko ya sumbance ta. To sai ya gina mazhabinsa akan cewa sumbanta ɗin nan da taba jikin mace yana cikin mulamasa. Fassarar da shi ya ba mulamasa kenan, sai ya gina mai hukunci akai. Fa alaihi alwudu'u. Akan haka in mutum ya sumbanci matarsa ko ya taba jikin matarsa zai yi alwala. Saboda me? Me yasa ya ce matarsa? Qabbala imra'atahu. Me yasa ya ce matarsa? Eh, ko ya shafi, ya tabi jikin matarsa? Eh, a ta in mutum ya sumbanci yarsa fa? Eh, to ashe ba taba ba tabawan jike warware alwala ba, zaton abin da zai fito ake launa. Dan sun da sai da aka zo aka yi ta wannan maganganu, in ya taba jikin matarsa, to in ba ta da lafiya ne ya zo yana shafa mata magani fa. Akwai mara ina ma'anar sha'awa a nan? Aka ce to in ya shafi jikin matarsa, suka ce to in ya mare ta fa?
To cikin me ya mare ta ne don ya ji daɗi? To ka gani ko? قال وحدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن مسعود كان يقول من قبلة الرجل امرأته الوضوء. عبد الله بن عمر ده عبد الله بن مسعود مذهب سكينة. قال وحدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب أنه كان يقول من قبلة الرجل امرأته الوضوء. قال نافع قال مالك وذلك أحب ما سمعت إلي. أي أنك عادلت إمام مالك وذلك أحب ما سمعت إلي. Yace wannan mazhabin shine abin da yafi soyuwa gare ni cikin abubuwan da na ji. Ma'ana ya ji wani abin, ma'ana shi ya zabi wannan kenan. Ba kwa gani ƙasashen Larabawa ya ta sumbaci ubanta ko uba ya sumbaci goshin ƴarsa ko kundukukinta, ba gani yana yi, kowa yana yi. To me yasa suka ce sai matarsa? Suka ce ai hunaka mazinnatu sha'awa, amma dan yarsa ai ba zai taba jikin yarsa don yayi sha'awa ba, ko ya sumbaci goshin yarsa don yayi sha'awa ba. To sai aka ce eh, ai wannan da kuke faɗa sai matarsa, saboda matarsa ya sumbance ta ne don sha'awa, yarsa ba zai sumbance ta don sha'awa ba. Ashe ba ainihin sumbanta ke ba warware alwala ba, a'a abin da ake zaton zai fito. To sai dai in aka dawo mazhabin Abdullahi dan Umar, shi sai ya ba wannan mas'alar hukuncin aula mastumun nisa, akan haka ya gina mazhabinsa. An fahimta? Ta manyan cikin sahabbai ma sun ƙari juna ilimi akan wannan. In mutum ya sumbanci ma, to me zai sa mutum ya sumbanci matarsa? A farko dai mutum ya sumbanci matarsa, azumin shi bai karye ba, don manzo Allah ya qabbala imra'atahu wa huwa sa'imun, alaysa kadhalik? To amma mas'alan warware alwala, in an tafi kan mazhabin Abdullahi dan Umar na fassaran aula mastumun nisaa, shikenan magana ta kare. Aula mastumun nisaa, ya ce la mastumun nisaa, in ka shafi jikin matanka lamastahu, in ka sumbance ta lamastaha, in ka shafe ta lamastaha, shikenan alwala ta warware. Akan haka da a ce haka fassarar take, magana ta kare. To in suka ce a'a, la mastumun nisaa kinaya anil jima', kuma wannan ba jima'i ba, ya shafi jikin matarsa ce. To sa'an nan sai mas'ala ta yi zafi, aka ce to matarsa da kace in ya taba jikinta, to in marinta yayi fa, alwalarsa bata warware ba. In kurji ne da ita ya zo yana shafa mata magani fa, ko ita ta kawo magani tana shafa masa fa, alwalar suka ce a alwala bata warware ba. To shi yasa mas'alolin kenan yadda suke tafiya kenan. In ka karanta sai ka yi ta mamaki, ka san Allah ya ba malamai, ya ba su ƙwaƙwalwa da ilimi, ya sa musu albarka, amma sun yi khasara ɗaya. Khasaran da suka yi, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'ul ilma. A zauna a karanta ma ya gagara, a zauna a karanta ya gagara. To duk wannan wahalhalu da suka yi, za ga littafi ɗaya Muwatta Imamu Malik, ai mishi sharhi ya fi a ƙirga. Wannan ya ce kaza, wannan matsalan almajan Imamu Malik su bi, wannan ya rawaito kaza, wannan ya rawaito kaza, kowa ya je ya gina masa abin da yake fada, ya gina abin da yake fada ya rawaito daga Malik, ya gina hujjarsa akai. Babul amali fi ghuslil janaba. To yanzu akan ina, akan me muka kwana? In mutum ya tabi jikin matarsa, alwalarsa ta warware ko bata warware ba? Su Malikiya su warware. In da niyan jin daɗi kai, ko ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba, alwala ta warware. Wani suka ce in baka yi niyan jin daɗi ba ka ji daɗi, alwala ta warware. In baka yi niyan jin daɗi ba kuma baka ji daɗi ba, alwala ba ta warware ba. To wannan warwarewar alwala ya tsaya ne kawai kan taba jikin mace? In ba ka ba, ina mana an kai niyan jin daɗi ka ji daɗi? Ma'ana niyan jin daɗi da jin daɗin mazinnatu khurujul maziyyi shine kawai. Amma an kasa in kai tabbas ka taba jikin matarka ko ka sumbaci matarka, ba abin da sha'awa bata tashi ba, ko ta tashi amma bai kai mazi ya fito ba, alwala ta warware? A'a, alwala bata warware ba. Amma Shafi'iyya su mujarradu lamsil mar'a yubtilu lulu, ko baka sani ba, ko mai mace za ta wuce ta shafe ka ko ka shafe ta, alwala ta warware. Wajen Shafi'iyya haka yake. To amma kuma sai suka hadu da cikas, in suka zo aikin haji wannan mazhabin shi su rataya shi.
Sai sun gama aikin haji sai su ɗauko mata. In ba ka ba yadda za ka yi ka yi tawafi ko sa'ayi jikin mace bai taba ka ba, to ya za ka yi da wannan kenan? Ya ce wannan ya zama larura. Babu al'amali fi ghuslil janaba, babin da ya zo na bayanin yaya ake wankan janaba kenan ko in mutum zai wankan janaba yaya yake yi, yaya zai yi. Farko tukunna ma wankan janaba abin da ake so ta'amimul badani bil ma. In ka zo ka yi tsarki sai ka tashi sai ka buɗe shawa, sai ka buɗe jikinka duk ya samu ruwa, dama ka zo da niyan wankan janaba. Wanka yayi ko bai yi ba? Wanka yayi. To shekaru kusan 30 muna karatu biyu ke ko yan diploma ne ko yan digiri, muna magana shi mas'ala ta tashi. Na ce ai in mutum ya ɗauki soso da sabulu ya yi wankansa ya gama tsaf, da zai buɗe shawa sai ya yi niyan wankan janaba, ruwan ya je ya wanke jikin shi duk baki ɗaya, wanka ya yi ko bai yi ba? Eh? Ya yi. To wannan matsalar ni na manta da ita ma tuni. Malam Idris yana Bauchi, ya gama karatu ya je jami'ar Islamiyya ya karatu ya zo yana Bauchi yana karantarwa. Da ya faɗi wannan maganar sai aka ce ai ya ce za a yi wankan janaba da soso da sabuli. Mas'ala ta yi zafi, aka tashi aka yi aka yi aka kasa ai min bayani har an gaji, wallahi ban gane shi ba. Jafar ya fada, Abdulwahab ya fada, duk ban gane shi ba. Wata rana sai aka ce za a buɗe masallaci a Bauchi, sai aka gayyace ni. Aka zo aka matsa, da safe aka zo aka ɗauki mota. To ba yanda zan yi, duk yanda za ka yi an ce gashi an zo da mota, sai na tafi. Ce mai yiwa ya zama farko ko na ƙarshe ba zan koma zuwa ba. Da aka je, na je na samu wuri can ciki na zauna. Ashe shi Idris ɗin yana can ya hange ni, sai ya tashi yana tafiya tiryan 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 tiryan, wallahi ban gan shi ba. Zan ankara sai gashi gabana, sai durkusa muka gaisa. Na ce kai Idris kana duniyan nan? Ya ce ina nan malam, ga matsalan da ta faru kaza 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 muka yi da kai shekaru nawa nawa da suka wuce, gashi ita ce ta jami'in rigima a Bauchi. Yana nan da ran shi har yanzu. Muka yi, na ce je ka Allah shi maka albarka, ya tashi ya tafi. Abdulwahab ya ce malam da ya taso yana tafiya duk wurin suna kallo ina za shi, da gwamna da sarki da kowa da kowa. Ya ce duk Bauchi ba wanda ya isa wannan ya mishi abin da ya zo ya maka nan. Abdulwahab ya ce ai da ya tashi yana tafiya kowa na kallon shi ne ina za shi. Ya ce duk Bauchi baki ɗaya da sarki da gwamna da malamai ba wanda ya isa Malam Idris ya mishi wannan abin da ya ai shi muke baka labari. Na ce wannan almajiri na ne ai. Ce wannan almajiri na ne, kuma shi da ɗana har suka je suka yi karatu Madina ya dawo. An fahimta? Na ce ai wannan ɗana ne, almajiri na ne. In ka zauna lafiya da mutane kowa zai girmama ka, in ka jawo rigima shi kenan. To aka ce in ka gama jikinka duk da ruwa wanka yayi, to sai za a zo kuma tafsili yadda manzon Allah ya bi tafsil, shine akmal kenan. Amma ainihin abin da ake nufi da wanka, a gama jiki duk baki ɗaya da ruwa tun daga tsakar kanka har tafin kafanka ko ina ya samu ruwa da niyya ta dama da niyyar ka zo, dama da niyyar ka zo. Ko zai yi mutum ya yi wanka janaba ba tare da niyya ba? Ba zai yi ba. قال وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا اغتسل من الجنابة، منذ الله صلى الله عليه وسلم كان معنى حكا يكي إذا اغتسل من الجنابة أي إذا أراد أن يغتسل من الجنابة بدأ بغسل يديه، sai ya fara wanke hannayensa guda biyu masu albarka. Thumma tawadda'a kama yatawadda'u lis-salati, sa'annan yayi alwala kaman yadda yake alwala in zai yi sallah. Thumma yudkhilu asabi'ahu fil ma'i, sa'annan ya saka yatsunsa masu albarka a cikin ruwa. Fa yukhallilu biha usula sha'rihi, sai ya ciro su ya cuccuda gashin kansa tun daga farko har asalin gashin har kan fata.
Thumma yasubbu ala ra'sihi thalatha gharafatin bi yadayhi. Sa'an nan baya cuccuɗa gashin kan, sai ya ɗebo ruwa da hannayensa guda biyu masu albarka. Thumma yufidu alma'a ala jildihi kullihi. Sa'an nan ya ɗebi ruwa ya zuba a jikinsa duk baki ɗaya. Nan bai ce ya fara ta dama ya karasa da hagu ba, ya ce sai ya zuba gaba ɗaya, zuba ruwa a jikinsa. Qala wa haddathani, nan ya ce sai alwalarsa tsaf ya gama. Iri biyu manzon Allah ke, kamar sai alwala ya gama, sa'an nan yayi wanka, sa'an nan ya je. Na biyu kuma sai ayi alwala, in an kai wajen wanke kafafu guda biyu sai a dakata, ba za a wanke ba, sai a yi wanka. In an gama sai a wanke kafafun. To shi kenan, alwala ta yi, wanka ya yi. An fahimta? To in mutum bai yi alwala ba, ya ɗebi ruwa ya wanke jikin shi duka har ya gama, kuma hannunsa bai taba al'aurarsa ba, zai yi sallah da wannan wankan ko sai ya sake alwala? Eh? Zai ko zai sake alwala? Zai sallah. Saboda me? Mece ce hujja? Eh? قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يغتسل من إناء هو الفرق من الجنابة. Tace manzo Allah ya kasance yana wanka a cikin mazubi, ana ce da shi alfarak. Alfarak ɗin nan ya kai sa'i 3. Ana cewa alfarq, ana cewa alfarak. Kimanin shi ya kai sa'i 3. Ma'ana gwargwadon ruwan da za a yi wanka kenan, mafi karanci kenan. To kuma ba a son a yi barna a wajen alwala ko wajen wanka ko wajen komai. Qala wa haddathani an Malik an Nafi'in anna Abdullah ibn Umar kana idza iktasala min aljanabati. Yace Abdullah dan Umar in zai yi wankan janaba, bada'a fa afraga ala yadihi al-yumna fa ghasalaha. Abdullah dan Umar in zai yi wankan janaba ya yake? Sai ya fara, sai karkato ruwa, sai ya wanke hannun dama. In ya wanke hannun daman, faghasalaha thumma ghasala farjahu thumma madmada. Me yasa ya wanke hannun dama kadai, bai wanke hannaye guda biyu ba? Yace ai ba ma'ana ya wanke hannun hagu din, dan bayan ya gama wanke wannan ai zai ɗebi ruwa ne yayi tsarki. To me amfanin kuma ya wanke hannun hagun? Ko ya wanke hannun hagun kuma zai yi tsarki ai. Ne tsarki hannun hagun kuma ai yana buƙatar sa. To shi yasa daman yake wankewa, sa'an nan sai ya ɗebi ruwa. Thumma ghasala farjahu thumma madmada, ma'ana yayi tsarki kenan. Sa'an nan ya kurkure baki, wastansara, ya shaka ruwa ya tace. Thumma ghasala wajhahu, sa'an nan ya wanke fuskarsa. Wa nadaha fi ainihi, sai ya ɗiga ruwa a cikin idanuwansa guda biyu. Wannan ba su cikin wankan janaba, shine yake wai don mubalaga, ma'ana don ya kore kokonto kenan. Abdullahi dan Abbas shi ma yana yin haka. Aka ce saboda tsananin iya alwala ko sai ya zuba ruwa idanunsa har aka zo idon baya gani. Thumma ghasalahu al-yumna, sa'annan ghasala yadahu al-yumna, thumma ghasala yadahu al-yusra, thumma ghasala ra'sahu, ya wanke hannun dama, ya wanke hannun hagu, sa'annan ya wanke kansa. Thumma iktasala, sa'annan yayi wanka. Wa afada alaihi al-ma'a, ya zuba ruwa a kansa, jikinsa duk baki ɗaya. Wanka yayi na biyu kenan. Qala wa haddathani an Malik annahu balagahu anna Aisha umm al-mu'minina, an tambayina na Aisha uwar mu'minai, su'ilat an ghusl al-mar'ati min al-janabati, aka tambaye ta yaya mace za ta yi wankan janaba. Faqalat, sai ta ce litahfin ala ra'siha thalatha hafanatin min al-ma'i, ta ɗebi ruwa ta kwarara kanta su uku. Wal tadghas ra'saha bi yadayha, sannan ta cuccuɗa gashin ta kanta da hannayenta guda biyu. Wannan akan fata wannan na Aisha, wankan haila shine kullu kowane wata ake yi, ba kullum ba. Shi yasa aka ce sai kin kwance kitsonki. Amma wankan janaba sai ta yi kullum ana yi, to zai wahal da ke. Sai aka ce ya wadatar ki zuba ruwa, ki cuccuɗa, ki bubbuga, ki tabbatar da ya kai ko ina, ba sai kin kwance kitsonki ba. In aka ce wankan janaba duk za ta yi wanka sai ta kwance kitson ta, to ai ba kitso kenan kuma. Yaushe za a yi kitson kenan? Da safe ta kwarware ta yi wanka, An jima ta yi kitso kuma da safe ta kullu, ya zama mata matsala. Ya ka ce to da yake haila ita ce sai wata ake yi, to in za a yi wankan haila ko nifasi za a kwance kitso. Amma wankan janaba ko fa aka ce sai ta ɗebi ruwa ta zuba kanta, ta cuccuɗa, ta bubbuga, ta tabbatar da ruwa ya taba ko ina, to sa'an nan ya wadatar kenan ko? A'a, ba a ce saura 10, 5 ake tashi, ai bai kai a ta tashi saura 10 ba ko? Lokaci bai kai ba tukunna ko? Yanzu ka bar an rage minti 5 kenan. Duk sa'an da kake karantar da ɗalibai, kada ka damu da su, ka mutunta su. Duk abin da ake fa, duk abin da kake yi, abin da ake yi ana sani, ana sani. In ka ce kai malami ne, sa'an nan ba ka da haƙuri da ɗalibi, to kai ka zama shi kenan, shi zai zamo kai kenan. An fahimta? To sai kuma wata rana insha Allah za a yi bayani. Ɗalibai ai mu'amala da su da yawa, iri-iri, ko ta ina an san me suke ciki. Don wa'yansu kafin su zo wajen ku sai an famfin su, an ce musu ai kaza ne, kaza ne, kaza ne. To duk abin da kake fada ba za ka burge shi ba. To a yi ta ta kare, ta ai kaza. In ka ce ka ji abin da ya faɗa ko ka san abin da yake faɗa, to za a nade tabarman kunya a kanka, kai kaman baka san abin da yake ciki ba ke. Wata rana wani ɗalibi ya taho da ya zo karatu biyu ke. Muna karatu an famfan su, waɗannan sun fito kaza ne, kaza kaza ne, kaza kaza ne. Dai ana yi aka. Sai har ya gama karatu ya koma garinsu. Wata rana na muna all site nan, ina cikin mota ko zan sauka ko zan tashe, gashi ya zo, akarmakallahu kaza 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 kaza. Na ce alhamdulillah, yau zai ji bayani. Ai in na ce yaya kuke, yaya karatu, ce ai in ka bar biyu ke, in ka riga ka rabu da Kano, duk inda ka je Najeriya ba karatu, ba za ka samu karatun da ke samu a Kano ba. Wallahi tala ya ce to ka tuna wani lokaci ka ce kaza, kana tuna da wani lokaci ka ce kaza, shi yasa jikin shi ya sanyi, ya ce malam ka ji magana.